A yau muna tare da ɗaya daga cikin manyan malaman da ke arewacin Najeriya, Ustaz bin Alkasim Asadul Islam. Akramakallahu, barka da zuwa.
Barka dai.
Malam, a gurguje kuma a taƙaice. A baban nan wasu gungun malamai kusan kimanin 500 sun yi taro a jihar Jigawa, inda suka bayyana goyon bayan su ga gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa abin da suka kira cigaban da aka samu a ƙarƙashin mulkinsa. Malam, me ra'ayinka kan wannan?
To, ra'ayina kamar yadda na faɗa a karatuka na da suka gabata, kan cewa duk wanda zai tallata wannan gwamnati, abin da ake buƙata shine ya tallata abin da ta yi. Abin nan da ta yi shine zai ba wa mutane damar su gane alƙawurkan da aka musu a baya an cika. Sannan abu na biyu, shin malamai su ne za su zama coordinator na campaign na 'yan siyasa? Ko abin da Allah ya dora musu shine su gaya wa talakawa gaskiya, abin da Allah ya dora musu na amana su sauke, sannan su gaya wa shugabanni gaskiya? To ne na ganin cewa wannan taro da aka je aka yi, duk da wasu sun fito sun barranta kansu da cewa ba wai da nufin haka suka je ba, za mu iya musu adalci a nan ta wannan ɓangaren. Amma muna ganin cewa su waɗanda suka gayyace su sun zo sun bayyana dalilin cewa sun gayyace su ne don su nuna musu aikace-aikace na shugaban ƙasa da kuma nasarorin da aka samu. To har yau dai ba mu ga ƙwaya ɗaya da aka nuna mana. Haka duk malamin da ya je ya nuna goyon baya, so ya sani ya ci amanar Allah da manzonsa, domin kuma ya ci kuma amanar al'umma.
Na'am. Malam, a baban nan malamai yan uwanka sun fito suna ta shelan Muslim Muslim ticket. Me ra'ayinka kan wannan shi kuma?
Muslim Muslim ticket ba shine abin lura ba. Abin da ake lura shine me aka aikata a ƙasa. Domin Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yana cewa Allah na taimakon daula kafira idan ta tsayar da adalci, sai Allah ya taimake ta. Allah na kaskantar da daula azzalima, wato musulma, ko da musulmai ke shugabancinta, idan ta tsayar da zalunci Allah na iya karya daula, ko da kuwa musulma ce idan ta yi zalunci. Domin Allah ya ce fakan qasamna min qaryatin kanat zalimatan, nawa muka karya wasu alƙaryoyi wanda suke azzalamai. Da haka ba lura da kalmar ba ne, nagartan wa'inda suke riƙe da wannan kalmar shine abin lura. Ba lura da kai musulmi ba ne, wani irin musulmi ne kai. Domin manzo Allah ya ce al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadi. Musulmi na gari, in ji manzo Allah, kaga ya nuna ba dukkan musulmi suka taru suka zama ɗaya ba, ba dukkan ne na gari ba. Musulmi na gari shine wanda musulmai suka kuɓuta daga cutarwan hannunsa da harshensa. Su ko waɗanda suke shugabantar ma'anan babu ta fuskan da muka kuɓuta daga cutarwansu. To dan me za a dinga alakanta abinsu da addini? In za ka fito kai siyasar ka, kai fito ka siyasar ka.
Na'am. Malam, idan muka ɗauki ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna, ɓangaren Jos ta su Malam Sani Yahaya Jingir da kuma ɓangaren Kaduna ta wata su Malam Bala Lau misali. A baba nan an ga Sheikh Jingir yana ta shelan Muslim Muslim ticket. A suma ɓangaren su Bala Lau an ga yadda Farfesa Abdullahi Salih Pakistan yake ta tallan gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Masu lura da al'amuran yau da kullum a Najeriya na mamakin ganin yadda sunna da tauhidi da waɗannan ƙungiyoyin biyu suke ta ƙoƙarin tallatawa ya kasa haɗa kansu wuri guda, amma ga zaɓen shugaban Bola Tinubu suna cewa ya haɗa kansu wuri ɗaya. Me za ka ce akan wannan shi kuma?
To a dama asali ba addini ne ya raba su ba. Domin kuwa dukkaninsu kowa yana da awar kitabu suna waye kafirta a cikinsu. Abinda dama ya raba su shine mulki da kuma son abin duniya. Ban kore akwai mutanen kirki a cikinsu ba, akwai mutanen kirki da suke son ci gaban addini da kuma sunnar gaba ɗaya da tauhidin. Amma waɗanda suke cin dunduniyar ko kuma suke amfani da sunan ƙungiyar suna neman abin duniya su suka fi yawa. Domin kasantuwar cewa wannan shi ke nuna maka cewa asali dama rabuwan ba a yi rabuwan saboda Allah ba. Kuma mai ahalar ya ce wa an yuhibba lillah wa yabghada la, mutum ya yi so dan Allah kuma ya fushi dan Allah, ya yi gaba dan Allah, wa yarda la kuma ya yarda dan Allah. To ina batun wannan karatun da Malam Abdurrahman al-Akhdari ya dora mu akai? Idan har siyasa za ta yi da malamai waje ɗaya dan suna ganin girman masu mulkin dan abin da za su ba su, me yasa ba sa ganin girman kalman da Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu? Ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗaya ka ku rabe. Idan can kansu bai haɗu ba, ni me yasa nan kansu ya haɗu akan manufa guda ɗaya? Irin wannan manufar da ta haɗa su ita ce muke so su yi nazari akan abin da ya raba su. To saboda haka wannan shi yake ƙara bayyana maka cewa asali rabuwan ba wai an yi rabuwa ne saboda Allah ba, shugabanci da kuma neman abin duniya ne, tunda nan gaga abin duniyar ya sake haɗa su.
Ko da baya ga wannan, malam, idan muka duba yadda al'amura na gwamnati yake ƙara haɗa kan waɗannan duka malaman da suke adawa da junansu. Mun ga lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, gaba ɗaya malaman sun dunkula wuri ɗaya, sun hau jirgi ɗaya, sun je wurin shugaba Tchiani a Nijar. Idan gwamnati tana wani hidimanta, za ta gayyato su gaba ɗaya, ga duk sun dunkule, kuma a wannan wurin wani baya cewa baya bin wani sallah, kowa zai bi kowa sallah a wurin. A haɗu wuri ɗaya a yi sha'ani ɗaya kuma a watse. Haka yayin da aka rarraba kujerun aikin hajji da sauransu, za su dunkule cikin jirgi ɗaya su je aikin hajji tare, ka gansu ma a Saudiya suna ta wasa da tsakanin su haka da sauransu. Malam, kana ga menene zai sa in har za su iya waɗannan abubuwan wuri ɗaya a tare, kuma in an rarrabu kuma a daina kawo matsaloli tsakanin juna, me yasa ba za su haɗu a yi abin da ya kamata ba?
Ai shine dai abin da na gaya maka dai. Domin me? Idan har suka haɗan, bukatunsu ba za su biya ba. Rarrabuwan nasu shi zai sa kowane ɓangare yanzu a bashi nashi shiya din. Misali, yanzu mun ga bidiyon da yake yawo da Sheikh Sani Yahaya Jingir, wani ɗaya daga cikin 'yan siyasa ya ce a bashi miliyan 300, wani ya bashi miliyan 300, ya tashi da miliyan 600 a take. Kana ganin idan suna haɗe ba sai an yi kusa kashe juna akan miliyan 600 nan ba? Amma tun da yanzu yana raba ne, kaga zai ci kayan shi da jama'arsa kuma ya yadda yake so. To dan ka fahimci cewa sai kowa ya tsarkake niyyarsa ake iya kawo gyara, kuma rabuwan kan shugabanni da lalacewansu yana da alaka da lalacewan malama. Domin kuwa malamanmu na da irin su Sheikh Malam Abubakar Gumi, shugabannin na shakkan su. Kuma wannan ba da bakin Malam Abubakar Gumi, bakin ɗaya daga cikin shugabannin shine Shagari yake faɗa. Babu wa'inda suke shakka irin Malam Abubakar Gumi, domin baya bukatan komai nasu. Abin da yake buƙata shine ci gaban al'umma. Na yanzu ko sun fi fifita bukatunsu fiye da bukatun al'umma. To kaga an samu matsala.
Dan malam, bana mantawa akwai lokacin da shi marigayi shugaba Shehu Shagari yake cewar in ya ga Abubakar Gumi a wurin sai gaban ya faɗi.
Haka.
Domin ya san ko ya zo masa faɗa ne ko ya ji hankalinsa akan abin da aka yi ba daidai ba. Yanzu mu kaddara ce marigayi Abubakar Mahmud Gumi yana da rai. Kana ga malam zai bi irin wannan gayyar ta ai ta musulun musulun ticket misali?
To ai shi Malam Abubakar Gumi kowa ya san yadda ya gina rayuwarsa da kuma yadda ya gina al'umma. Babu batun magana wata batun maganar jam'iyya ta siyasa. Malam Abubakar Gumi, idan ka duba duk wata alherai da ake samu ƙarƙashin demokuraɗiyya da sunan musulunci, Malam Abubakar Gumi yana da kamasho mai yawa. Me yasa? Saboda bai damu da bukatunsa ba, ya fi damuwa da bukatun al'umma ne. Ba na tunanin Malam Abubakar Gumi a mutumin da ya karar da rayuwarsa wajen gina al'umma da ƙoƙarin ɗora shugabanni su zama masu gaskiya, za a same shi a cikin irin wa'innan hayaniyar. Saboda kasantuwar shi mutum ne mai ikhlasi da kuma son ci gaban al'umma, ba wai son ci gaban kansa da 'ya'yansa ba.
Malam, a ƙarshe, da yake yanzu muna tunkarar babban zaɓe na shekara ta 2027 misali, menene saƙonka ga 'yan Najeriya?
To tunda ana tunkara ne shekara ta 2027 kuma zaɓe ya gabato, sako na zuwa ga 'yan Najeriya shine ya zama na cewa duk wanda kuka zaɓe shi 2023, gwamna ne ko shugaban ƙasa ne ko sanata ne, kafin ku yadda ya ƙara komawa kan kujeransa, ya gaya muku ci gaban da aka samu a asibitocin jihansa nawa ya gyara, makarantun jihansa nawa ya inganta ta fuskar ilimi kenan, sannan kuma titunan jihohinku nawa ya gyara ya inganta su, sannan kuma insecurity wani irin ƙoƙari ya yi domin rage matsalolin da ake samu na kashe-kashe da kidnapping a ƙauyuka da kuma ƙauyukan da aka tayar. Idan garin da aka tada garuruwa ne na ƙauyuka, ƙauyuka nawa ya dawo da mutane suka ci gaba da rayuwa ciki. Duk wanda ba a samu ɗaya daga cikin wannan, to ina kira zuwa ga mutane tun daga sama har ƙasa, kar ku yadda ku ba da ƙuri'a ku, ku yi iya ƙoƙarin ku, ku tabbatar da cewa ba ku ba da gudunmawa ba, shi kuma Ubangiji zai kawo muku canji ta inda ba ku tsammani.
To Malam Bin Alkasim Asad Islam, muna godiya ƙwarai da gaske.
Na'am.